Wanda ya dace da 22 ga watan 6 shekara ta 2026 miladiya. Muna suratul Ahzab, za mu tashi aya ta 45, faɗin Allah: ya ayyuhan ladina ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. A dan uwa alarama Malam Abu Qatada ya taho dab da masallaci, ƙwaro ya shiga masa idansa. Wallahi ya gama da ciwon ido, ya koma gida. Muna fatan Allah ba shi lafiya, Allah ya warkar da shi, Allah ya ba mu lafiya gaba da ya sa kafara. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا.
Waɗannan ayoyi Allah Tabaraka wa ta'ala yana bayani ne dangane da aikin da ya ɗora wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya kuma iyakance masa su. Ya umarce shi da ya yi bushara wa muminai da abin da zai faranta musu rai, kuma ya hane shi dangane da yi wa kafirai da'a da munafukai ma gaba ɗaya. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Ya kai wannan annabi, mun aiko ka ka zama shahid, ka zama shaida ga wanda ya yi imani da kuma wanda ya kafirta. Ma'ana zuwan manzon Allah shaida ne wanda ya imani Allah ya sanar da shi, kuma zai yi bayani cewa a kiyama ya yi wa'azi, ya faɗakar. Haka wanda ya kafirce masa, annabi shaida ne, zai ce na isar da manzanci, na yi gargaɗi, amma sun kafirce mini. Wannan shahid ɗin abinda ake nufi ya isar da saƙo, isar da saƙonsa shine shaida ɗin na ga abin da yake so kuma ga abin da Allah ya ce a gaya bayi su yi, amma wasu sun yi imani, wasu kuma sun kafirce. Wa mubashiran daga tabshir ne, shine al-ikhbaru bil amri sab, a ba da labari da abin da yake mai faranta rai, liman la ilma lahu bi hadha al-amr, ga wanda bai da ilimi akan wannan lamari. Da haka annabi mai bushara ne da ba da labari akan abu mai daɗi da za a samu bayan an mutu in an bi Allah, shine gidan aljanna. Wa naziran daga al'inzar ne, fadakarwa, jan kunne, ba da labari bil amril mukhif, da al'amari wanda yake mai tsoratarwa, likai yushtanaba, dan a kiyaye aikata saban Allah a kuma nisanci haka. Da haka dukkan wannan aikin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, shahid mai shaida kuma mai ba da shaida, wa mubashiran mai bushara da gidan aljanna. Wancan ya kafa hujja da wanda ya imani da wanda ya kafirce. Wa naziran mai kuma gargaɗi. Inna arsalnak, ana nufin mun aiko ka zuwa ga mutane gaba ɗaya, kuma ka yi bushara wa masu imani. Duk mai imani manzon Allah zuwansa bushara ne gare shi, Allah sa mu ciki.
Ya yi musu bishara cewa Allah ya yarda da su, radiyallahu anhum wa radu anhu, sun yarda da Allah, Allah ya yarda da su. Ya kuma yi gargaɗi ga kafirai bi su'il aqiba, da mummunan ƙarshe, saboda sun kafircewa Allah, saboda sababin i'rad, kau da kai da barin gaskiya wanda Allah musamman ya turo shi don ya faɗakar da su. To a nan in kun lura da ayar, Allah ya kawo wasu abubuwa sai ya gabatar da wani abu kan wani. Yanzu dai muna da mubashir, muna da nazir. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Shi dai bishara alkawari ne na alheri da albarka, nazir kuma gargaɗi ne na azaba da hukuma. To me yasa ya fara gabatar da wa mubashiran akan wa nazira? Malaman tafsiri suka ce takriman lil mu'minin. Allah ya yi wannan ne don ya girmama mu'minai, sai ya fara yi musu bishara, aka fara bayanin masu imani kafin a yi bayanin wato kafirai. Sannan don a nuna mana asalin saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi bishara ne. Gargaɗi da wuta da jan kunne ba abu ne da ake so mutu, amma tunda wasu sun aikata dole sai an yi. Yasa Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba face ka zama rahama da gargaɗi ga masu imani, rahama ga masu imani, tausayi. Wada'iyan ila Allah bi iznihi, kuma mun aiko ka ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai kira mutane da'iyan linnas ila ibadati Allah ta'ala wahda, zuwa ga bauta Allah shi shi kadai. Wa hadhihi da'wa lahum minka ka'inatan bi iznihi. Wannan da'awa mai kasancewa ne da ikon Allah ta'ala kuma da umarninsa. Kayi abin da kai kuma kayi musu bishara, ka musu kuma gargaɗi, shine da'awa bi iznihi. Wannan dan ai mana bayanin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a bai kira su zuwa ga abin da ya kira su da ra'ayinsa ba, a'a, da izinin Allah ne. Mana ba ra'ayin manzon Allah ne kai tsaye, Allah ne ya sa shi. Da haka yayi kuma da izinin Allah, kuma duk abin da annabi yayi da izinin Allah da yadda sai. Kuma yana nuna ikhlasi ga Allah kenan, aikinsa dan Allah yake yi sallallahu alaihi wasallama, tunda aikin Allah ne kuma Allah ya ce. Sannan kuma wannan da'awa ana samun romanta wada'iyan ila Allah bi idnihi, ana samun roman da'awar idan an yi ta irin yadda Allah yake so. Kamar wanda suka biyo bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna so su yi da'awa irin ta annabi, to ku sani annabi yayi da'awa ne bi iznihi, da izinin Allah. Dan haka kuma ku yi irin abin da Allah ya yi izini a kai wajen da'awa. Wa sirajan munira, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fitila ne mai haskakawa. As-siraj ana nufin al-misbah. As-siraju shine al-misbah, fitila. Da siraju, Alaji siraju da Alaji misbahu duk ana nufin Alaji fitila. Ina fata ana ganewa. Da aka duk wanda aka sa mai siraj ana nufin mai haske, fitila. Wanda aka sa mai misbahu ma shi ma haka. Al-misbahu alladhi yustada'u bihi fi dhulumat, fitilar da ake haskawa a cikin duhu ita ce sirajan. An gane ko? Arsalnaka ayyuhar rasulu bid-din al-haqq, mun aiko ka ya kai wannan manzo da addini na gaskiya, litakuna kas-sirajil muniri alladhi yuhtada bihi, yahtadi bihi ad-dallun, ka zamanto kamar fitila mai haske wanda suka bata suke amfani da ita don su gane hanya. Kenan zuwan manzon Allah haske ne ga al'umma, duk wanda ya bata ya bi annabi sai ya dawo shirya. Sannan kuma ta dalilin wannan fitila ake fita daga rami, ta dalilin fitilan nan ake fita daga duhu, ta dalilin fitilan nan ake tsallake dukkan abin ki. Kamar idan ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, zaka fita daga duhu, zaka fita daga dana sani, kuma zaka hau hanya wacce take ta ƙwarai wanda Allah yake so. An sifanta as-sirat din da al-inara, ya ce wa sirajan kuma munira. Ha, asalin fitila kan ai dama tana haske ko? Asalin fitila ai mai haske ce. To amma sai aka ce wa sirajan kuma aka ce munira, fitila mai haske. A to amma Malamai suka ce fitilun ai kala kala ne. Akwai fitilar da za ga fitila ce amma ba ta da haske. A ce ka fitilar motar nan ba ta da haske, ka fitilar mutumin nan, tocin nan ta wane ba ta da haske. Suka ce daga cikin masabih ma la yudhi, akwai wanda baya haskakawa sosai, wato in dai ba a samu mai mai kyau ko batir mai kyau ba da za ta haskaka wannan fitila. Da haka shi manzon Allah fitila ne munira mai haskakawa, dan Allah ne ya bashi hasken yake ba da hasken. An gane ma'anar? Shi yasa aka ce sirajan munira. In an ce sirajan kadai, wani zai ce to ai wata sirajan din ba ta da haske. To shi ta annabi sirajan munira, fitila mai haske, dan a gaya muku cewa kamar yadda fitila take samun haske daga batir, kamar yadda a ci falfal take samun haske daga kananzir komai, to shi kuma manzo Allah yana samun haskensa ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala sallallahu alaihi wa sallam. Mai Kashaf yake cewa a jallallahu ta'ala bi nabiyihi zulumati shirk. Wai me ƙarin baki, fashin bakin wannan sirajan munira? Ai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ainihin wato a buɗe wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wato duhun shirka. Allah ya bashi fitila sai ya haskaka duhu na shirka ya kore ta. Kamar ya kore ta, fahtada bihi dhallun, duk batattu mushrikai da manzon Allah ya zo da fitilarsa ta tauhidi ya kyallara ya haska wa sirajan munira, sai kawai ya haska, sai suka gane ashe shirka bata ce, sai suka batta. Kamar yadda idan wuri akwai duhu aka sa fitila ba sai kore duhun ba. Yanzu nan masallacin da muke zaune ai duhu ne, ana kakkashe wutan nan duk za ku ga duhu. Amma yanzu wannan hasken ba ya kori duhun ba. To manzan Allah zuwansa cikin al'umma shine ya kori shirka, duhun shirka. Zuwan manzan Allah sirajan munira shine ya kori duhu na bid'a. Zuwan manzan Allah sirajan munira shine ya kori duhu na ainihin zalunci da mulki na kama karya da ta'addanci. Da haka da ya zo sai ya haskaka, sai mutane suka gane ga daidai. Sannan kuma har yanzu din duk wanda yake so ya ci gaba da moriya, cin moriyar wannan haske, to ya bi sunnar annabi, ya bi qur'anin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma ya bi sunna ta annabi sallallahu alaihi wa sallam. Dan haka Imam Zamakhshari ya ce ai lalle abun a fili yake, tunda ku lalle annabi ya kori duhun shirka, masu bata sai suka gane. Sannan kuma Allah ya daɗa ƙara masa hasken annabta, amaddahu Allah tabaraka ta'ala bi nuri nubuwwatihi da kuma nuri basair, ya ƙara masa hasken annabta ga ainihin wato haske na basira, haske na gani, kamar yadda wato a fitila kula yanzu idan ka ba yana gani ba, ba basar sunan idan ka ba, amma idan aka idan ka ai yana gani, kamar me yana gani ba shi ke haskaka maka gani ba. Idan ka rufe shi ba duhu za ka gani ba. To shi manzon Allah bayan shi kansa siraj ne, to sai kuma Allah ya daɗa bashi haske na annabta, ya daɗa ƙara gani. Kamar yadda kai kana da ido, in aka haska maka da fitila sai ta ƙara maka mai gani. Hasken da'awar annabta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, saƙon da annabi ya zo, to wani haske ne da zai daɗa taimakonsa ya daɗa ƙara haskakawa al'umma su gane hanya kar su bata. Duka shine ma'anan wasirajan wato munira. Bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sifanta annabi da wannan sifa, dukkan wannan ayoyin gaba ɗaya akan manzon Allah ne. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira. Ga da'awa ɗin nan da yake yana ta kiran mutane zuwa ga Allah, duk sifofinsa ne. Manzo Allah ya kare rayuwarsa akan da'awa ne. Me da'awa? Karantar da mutane. Me da'awa? Kiran mutane. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasanati wajadilhum billati hiya ahsan. Daka da'awa aikin annabi ne, da'awa aikin annabawa ne. Da'awa ba aikin banza ba ne, da'awa aikin manyan mutane ne, da'awa aikin masu mutunci ne a cikin al'umma, masu daraja a cikin al'umma su ne suke ɗaukan tawalli, suke ɗaukan nauyin da'awa, suke karantarwa. Waɗanda Allah ya ba su arziki kuma na alheri, na albarka, sai su rinka tallafawa da'awar, su ta taimakawa da'awar, suna promoting ɗinta, suna ciyar da ita gaba. Kamar yadda wani mabarnaci zai iya ɗaukan nauyin mawaƙi ya zo ya yi kiɗa, ya yi waƙa, a bashi biliyoyin kuɗi, kuna ji kuna kallo, a biya kuɗi in za a shiga inda zai waƙa, sannan kuma idan ya gama a bashi biliyoyin kuɗi, daloli. Wannan wasu ne suke yi saboda sun yi imani da tasirin waƙar, su suna santa. To ina musulmin da suka yi imani da tasirin Alƙur'ani da da'awar Alƙur'ani da da'awar sunna, waye ke taimakon ta yau? Waye ya aminta ya yadda ya zuba dukiyarsa don ya promoting, ya ciyar da da'awa gaba, ya taimakawa da'awa? Bil asli ma kusan duk wani abu da za a yi na taimakon da'awa sai an soke shi, sai an yi suka gare shi. In dai za a yi wani abu na taimakawa da'awa, to sai an samu wasu marasa albarka a cikin al'umma, sai sun cutar. Yanzu waɗannan ayoyin ai duka suna nuna mana ashe addinin musulunci haske ne, ashe abin da manzon Allah ya zo da shi wato haske ne, ashe albarka ne, ashe da sunnar annabi da Qur'ani da hadisi ɗin nan shine ake yaye wa mutane duhun jahilci da duhun shirka da kafirci da bid'a, kuma da shine za a samu ingantacciyar rayuwa mai daɗi. To amma ku duba yadda da'awa take cikin maraici. Duk wani abu na addini yau da kuka gani akan bara yake gudana. Bai da gata, bai da kamfanin da yake ɗaukar nauyinsa. Wallahi malam, mawaƙi ɗaya za a kira ya waƙar minti 7 kawai, 7 minutes. Ya riga ya tsara ta dama tun a studio ya yi ta, ta minti 7 ne. Za a iya tara mutum miliyan 7. A yi iskance-iskance da za a yi a taron gurin, a ɗauki hotuna kawai. In ya zo waƙa ta minti 7 ne, ya ci kuɗinsa kawai. Daga nan kuma sai shiga wasu harkoki, ya riga ya gama lale. A yi ta ihu, abun bakin ciki kaga manyan mutane suna rawa. Babban mutum, shugaban al'umma yana rawa, amma ba za ka gan shi a masallaci a wajen wa'azi ba. Sun fi promoting ɗin 'yan iska da kayan iskanci. Bari yi bayani don ku fahimta. Sau da yawa ana ganin yallaɓaiwa ne, an je taron wani abu, an yi wata waƙa ko wani abin nan yayi rawa ko an yi ihu yayi rawa. Amma shi wannan wanda ya yi wannan abin, sau nawa kuma kuke ganin sa a masallaci wajen tafsiri? Idan ya je ne saboda siyasa, waɗancan ha suna mutane ne suna so, ya je ya musu abin da suke so. To nan gudun masu karatu, masu wa'azi, masu ƙur'ani, masu tafsiri, masu dawa, su ba mutane ba ne? Su ba su da ƙuri'a? Su ma suna da ƙuri'a. Wanda yake nuna mana wato irin nau'in shugabancin da muke fama da shi a cikin wannan al'umma, irin shugabannin da suke shugabantar da irin wa'azinsu, da irin tunaninsu, da irin ƙarancin wa'ayinsu da wayewarsu a ita kanta siyasar ta duniya. Idan Obama lokacin da yake mulki shugaban Amerika zai kai ziyara masallaci kuma zai je taron musulmi har yi kai kana ɗan siyasa, me yasa baka zuwa wurin harkar? Akwai gyara a tunanin. Don haka ku musulmi kun ji cewa annabi aikinsa ne Allah ya turo shi ya dawa, ya fadakar, ya karantar, ya ja kunne. Ribar tana gare ku masu imani, dan in kun bi shi za ku shiga aljanna. Wa nadhiran kuma ya yi gargaɗi, duk wanda ya fada masa bai bi shi ba, asarar ta kare gare shi, dan shi ne zai shiga layin kafirai, zai shiga cikin yan wuta. Da ƙarshe a cikin ayar Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa bashiril mu'minina, ka karanta, wa bashiril mu'minin, kayi bushara ga mu'minai masu imani. Allah ya samu daga cikin su. Allah ya yarda da su, su mu'minai. Sannan kuma suna da falala mai girma.
Bi anna lahum min Allahi fadlan kabira. Lalle suna da falala mai girma. Zaka iya cewa ata'an kabira, kyauta mai girma, wa ajran azima, da lada mai girma, wa manzilatan samiya bainal umami, da matsayi maɗaukaki tsakanin al'ummomi. Duk wanda ya yi imani ya yadda da manzon Allah yana da wannan fadlan kabira, ata'an aziman, ajran aziman, manzilatan samiya bainal umam. Kenan kaga wannan albishir ne ga shi wanda ya yadda ya bi da'awar annabi, ya bi karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Dangane da da'awa, ɗan uwa ku sani cewa addinin musulunci gaba ɗaya ya yaɗu ne akan da'awa. Me da'awa? Kira. Daga duk lokacin da musulmi suka wayi gari ba su ba wa da'awa muhimmanci ba, suka kashe ta da kansu, to waye zai zo ya da'awar zuwa gane addini? Suka ƙi su yi participating, suka ƙi su yi patronizing, suka ƙi su yi collaborating, sun ƙi su halatta, sun ƙi su ɗauki nauyi, sun ƙi a haɗa kai da su. To waye zai zo ya da'awa? Kuna nan kuna zaune ana gina coci-coci da biliyoyin dalolin kuɗi, ko kuma har yanzu kun ƙare a neman taimako fi sabilillahi, kuna gina masallatanku da bulan ƙasa, ku yi masa filasta da kwalta a wani gurin inda suke da ɗan dama su yi da bulo, su yi filasta a lallaba da gaske da ƙyar. Makarantun musulmi sun lalace, masallatan musulmi sun lalace. Duk inda musulmi yake zuwa ya yi ibada ya samu kusanci da Allah da sanin Allah, an lalata shi, ya lalace. An wayi gari yau taimako ma da ake sawa taro da kwabo a akwatunan masallaci, yanzu duk masallatai a ƙasar nan sun yi ittifaki an daina saka kuɗi a cikin akwatunan masallaci, ba a ba da taimako. Ina kuɗin? Sun koma cikin data. Kuɗin da ake ba da taimako yanzu data ake siya ta waya, don a yi Facebook, a yi WhatsApp, a ga TikTok, a ga YouTube. Wallahi idan ana muku bayanin takaicin da masallatai suke ciki da baƙin ciki da ci baya, wala hankalin ku bai zai ɗauka ba. Dan masallacin da kuka ga yana gudana, kawai dai Allah yake gudanar da shi. Yau idan kuna ji talauci, to ku je masallatai. Amma ina so da kuɗi da ake coci coci. Ka'idar ɗan coci baya zuwa coci hannu banza. Duk wani ɗan coci kawai sun sani ba zai yi Lahadi ka tafi coci baka tafi da wani abu a hannu ba, ko mai kosai, ko mai soya masara, ko yaro ɗan makaranta, ko budurwa, ko waye, za ka gan suna rataye da 'yan jakunkunansu. Dole ne sai ka je da wani abu. Amma ka gaya wa kanka gaskiya, kai dan Allah addinin ka sau nawa ka cire wani abu ka bayar? Sannan sau nawa aka yi wani taron addini ka je gangan jikinka ka ba da kyautarsa aka ganka a wuri? Sannan sau nawa aka kira ka a waya aka nemi shawarar ka ka taimaka addini? Ta ya za a yi da'awar? Muna da marayu ba su da iyaye, iyayen hakika da iyayen da suke na ma'ana masu taimaka musu bayan iyayensu. Yanzu nan duk wanda ya bari, ba zan ce ya bari ba, duk wanda tsautsayi ya sa ya faɗi ya mutu, kar ka taɓa tsammanin wai al'ummar da kake rayuwa za su kula maka da 'ya'yanka. Da kai fa nake, kai da kai nake, ka tsaya ka kula sosai. Yau in ka faɗi ka mutu, Rabbul Izzati shi kaɗai zai kula maka da iyalinka. Ba ka da wani ƙani da kake da garanti zai kula maka, wannan na jini ba. Ba ka da wani yaya da kake da tabbacin zai ɗebe 'ya'yanka ya kula da su. Ballantana maƙoci wa zai taimake ka? Ballantana masallacin da kake sallah, ko sahun farko ko sahu na biyu ko na uku, ba ka da shi. Wanda ya fi kowa abin tausayi malam, malaman addini Da suka ƙarar da rayuwarsu akan karantarwa da da'awa ɗin nan, masallaci, wa'azi, karatu, sulhu, kira zuwa ga Allah. Na rantse muku da Allah ɗaya, in kun ji labarin gidajen malamai bayan sun mutu, labarin bai da daɗi. Watan farko iyalan suke gane cewa lallai malam ya mutu. Na farko dai gidajen haya suke su tabbatar za a kore su, ba wani magana matan malam ne ko yayan malam ne. Na farko kuma duk wani ɗan malamin da ubansa ya faɗi ya mutu yana matsayin malam, ya ci tsammanin a masallacin malamin za a ci gaba da biya mai school fees, ko kuma masallacin da limamin yake limanci, kai ba malam ba, limamin masallaci ma ina gaya maka, ya mutu a ce masallacin nan ya ci gaba da tara neman taimako ana biya wa gidan liman kuɗin haya, guda nawa ne muke da su? Babu. Allah ne kaɗai zai biya ka. Wannan aibu ne gare mu rashin taimakon kanmu, rashin taimakon da'awar mu. Idan yanzu yaro ya gane cewa in ya shiga wannan layin na koyarwa da da'awa da karantarwa, bayansa ba a kula masa da ita, zai shiga? A'a, bai zai shiga ba. Kun kashe da'awar, kun ki ku taimaki addini. Da haka wannan shine mustaqbal, future, bad future wallahi, da harkoki na addini suke gudana. Amma ba wani ne zai ba, mu ne za mu gyara, zama masu tausayi, masu jin kai. Wannan masallacin yanzu in wani bai sa kuɗinsa aka gina shi ba, da babu shi, da ba mu zauna a nan ba. To in dai kowa zai riƙe kuɗinsa ya ɓoye ta tarawa a banki yana ganin lambobi na alert, to ya za a gyara masallatai, ya za a gyara makarantu? Makarantun islamiyyu idan ba a je aka gina aka yi ta taimaka ana ginawa ba, to ina ya talakawa mabukata za su iya zuwa su je su koyi alkur'ani, su koyi hadisi, su koyi tahiyya, su koyi salatin annabi? Kowa ne zai iya ɗaukan kuɗi ya biya a koya ɗansa addini. To ina ne ma za ka kai ɗan naka a ba da kuɗin a koya maka tacaccen addini? Ina ne? Akwai wahala sosai. Da haka lamari na da'awa bai, al'amarin bai da daɗi. Ban yi muku maganar rauni da mutanen ƙauye suke ciki ba, suna buƙatar taimako daga birane a kai musu tallafi akan wannan da'awar. Allah ya ba mu ikon gyara. To sai Allah ya ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam umarni a na gaba, ya ce wala tuti'il kafirin. Na'am.
ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله.
Haka.
وكفى بالله وكيلا.
Allah ya ce da manzo Allah wala tuti'il kafirin wal munafiqin, kada kai da'a, kada kai biyayya kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ga kafirai da kuma munafikai. Nan an ambaci wato mutane guda biyu. Na farko kafirai, kar ka musu da'a. Kun san da'a ko? Ya Muhammadu, kar ka bi kafirai, kafi ƙarfinsu kuma kafi ƙarfin haka. Haka kuma mumine musulmi, kar ku bi kafirai, kar ku bi munafikai. Kar ya bi su akan me? Bima yushiruna bihi alayka min tarkin nasi wa ma ya'budun. Da irin shawaran da suke baka na cewa wai ka rabu da mutane da abin da suke bauta, ka rabu da su. Suna ta gaya annabi a lokacin sa ya rabu da mutane talakawa da suka kewaye shi, ka tashi ka rabu da su, ka biye talakawa. Ko kuma hana ka bayani akan gaskiya, kar ka yi da'a wa kafirai na hana ka bayani da suka yi akan gaskiya, sun hana ka kai bayani akan shari'a. Duk inda kafiri yake baya so ya ji ana sharhin shari'a, kuma baya so ya ga ana ɗora mutane akan su yi sallah, su yi azumi, su yi ibada, su bar jahilci. Bal usbut alama anta alaihi min haqqin, ka tabbata ya kai Muhammadu akan abin da ke kai na gaskiya. Wamdi fi tablighi da'watik, Ci gaba da isar da da'awa daga gare su hatta yahkum Allah, har sai in Allah ya yi hukunci tabaraka wa ta'ala bi hukmi al-adil, hukuncinsa na adalci. Sannan Allah ya rufe da cewa wa tawakkal ala Allah, kai tawakkali akan Allah fi kulli umurika, a cikin dukkan al'amuranka ya kai Muhammadu. Wa kafa billahi wakila, lalle Allah ya isa ya zama wakili, abun dogaro, abun tawakkali zuwa gare shi. Tawakkal ilaihi, wato al'umur, ka danganta al'amuranka zuwa gare shi. Wa taruddu ilaihi shu'un, wato kame da sha'aninka gare shi. Shine ubangijin da tuwakkalu ilaihi al'umuru, al'amura duka ake wakilta su zuwa gare shi. Shine ubangijin da turaddu ilaihi shu'unu, kuma dukkan wani sha'ani ake juyarwa zuwa gare shi tabaraka wa ta'ala. Wannan albishir ne Allah yake wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, kar ya da'a wa kafirai, kar ya da'a wa munafikai, kuma kar ya damu da cutar wasu. Kenan in kun lura da kafiri da munafiki suna da haɗin baki da haɗin kai wajen cutar da mumini, dan da sun cutar da manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam. Kar ku taɓa tsammanin za ku rayu ba su cutar da ku ba. Gashi nan muna gani, gashi nan muna kallo, a kashe mu, a tsine mana albarka, kuma a gadon mana da talauci. Ka duba fa, mu ake kashewa, mu ake halakarwa, mu ake shuka mana yan ta'adda, kuma mu ne fa ake cewa mu ne yan ta'adda. Wani ya je ya rubuta takarda ya kai ta gurin iyayen gidansa, ya ce mu yan ta'adda ne. Mu ake sacewa, mu ake kashewa, mu ake konawa gidajenmu, mu ake bunka mana wuta, mu aka hana mu noma, mu aka hana mu kiwo, mu aka hana mu ne duka muke cikin wahala. Kuma da ƙarshe kuma sakamakon mu aka ɗauka aka gaya duniya cewa mu ne 'yan ta'adda. Wai kun san dan me? Dan launin fata mu? A'a, saboda musulunci shine kawai. Kar ku ƙara, kar ku rage. Saboda muna sallah, saboda muna azumi, saboda muna ibada. Ina fata ana fahimta. Dan haka an samu hadisi ingantacce, Imam Bukhari ya rawaito da Imam Ahmad daga Ata ibn Yasar, yace na haɗu da Abdullahi dan Amr dan As, sai na ce ka bani labari dangane sifar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wallahi innahu la mawsufun fit tawrati bi ba'd sifati fil Qur'an. Wallahi ya ce wallahi manzon Allah an sifanta shi a cikin at-Taura kamar yadda aka sifanta shi da wani ɓangare na sifofinsa a cikin Al-Qur'ani. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Kun ga wannan Qur'ani ne ko? Wa hirzan lil ummiyina anta abdi wa rasuli sammaituka al mutawakkil. Wannan duk a cikin at-Taura shi kuma. Lasta bi faddin wala ghalidin wala sakhabin fil aswaqi wala yadfa'u as-sayyi'ata bis-sayyi'a walakin ya'fu wa yasfahu ولن يقبضه الله تعالى حتى يقيم به الملة الأوجاع ويفتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا. Duka wannan sifofin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam a cikin attaura. Shi ba mai kakkausan hali ba ne, ba mai kuntatawa ba ne, ba mai daga murya ba ne a kasuwa, sannan baya sakayya da mummuna sallallahu alaihi wa sallama. Mutum ne mai afuwa, mutum ne mai kaiwa zuciya nesa, kuma Allah ba zai ɗauki ransa ba sai ya miƙa da hanya karkatacciya ta dalilin zuwansa insha Allah. Kuma dukkan makafi sai sun buɗe ido suna gani saboda hasken da Allah ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk kurabe sai an warkar da su, ana nufin kuraman jahilci, kuraman kafirci, sai ya warkar da su daga kurumcin su, yayi wa'azi da gaskiya. Sannan da waɗanda suke da zukata rufaffun zukata. Sannan surar ta dawo tana kira dangane da aikin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da kuma falalan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da kuma wani hukunce-hukunce na ainihin wato aure da kuma saki. Akwai hadiri, to amma in mun tsaya ma dole sai isha'i ta yi. Ba za mu sallame ku ku tafi ba a yi sallar isha'i ba, kuma a cikin masallaci muke, haka ne? Yawa, sai kowa ya gyara rigarsa, in ruwa ya zo sai daɗa matsowa cikin masallaci. Yawa, mu je malam.
يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن.
فما لكم عليهن من عدة تعتدونها فمتعوهن وسرحوهن سراحا جميلا.
Na'am. Allah ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, ya man amantum billahi ta'ala haqqal iman, idan nakahtumul mu'minat, idan kuka auri masu imani. Anan annikahu ana nufin aqdun nikah, daura aure, ba abin da ya saura illa tarewa. Daka ku masu imani in kun auri masu imani, ku ji, ya ayyuhal ladina amanu idza nakatumul mu'minati, ya masu imani idan kun auri masu imani, summa tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna, sannan kuka sake su kafin ku sadu da su. Tallaqtumuhunna min qabli an tujami'uhunna kenan. Ka auri mace ka sake ta kafin ta tare a gidanka ko kafin ka kusance ta. Fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha. Wannan jawabin iza ne, tana ce iza tallaqtumuhunna. Wannan bayanin ne lil hukm al mutarattib ala talaq al mar'ati qabla dukhuli biha. To menene hukuncin kenan macen da aka sake ta ba a tare da ita ba, babu wata idda a kanta? Asali an san cewa idan mutum ya sake matarsa ba za ta yi idda ta yi jini uku ba ko ta yi wata uku ba. To matar da aka ɗaura aurenta ba ta tare ba kuma sai aka sake ta, ana ɗaura aure za ta tare ranar Lahadi da yamma, tun ranar Juma'a da yamma, bayan Juma'a da magariba kawai sai ga takarda ta tsallako daga katanga. Amarya tana buɗe ta ɗauka cek ne aka turo mata, sai ta ga saki. Me faru? Kun san ana yin haka a ƙasar nan? A auri mace kafin ta tare a sake ta. A auri mace ana ribibin fati, za a gama fati a kai amarya gidanta, a kai ango gidansa, wallahi sai a sake ta. To duk matar da aka mata haka to ba idda, babu wata idda, ba wani zaman wata uku ko ba wani jini uku, shikenan kawai. A washe gari ma an ga dama wani ya zo ya ce ina buƙata, ya kwashe ta ya aure ta. Ina fata ana fahimta. Da haka ayar tana magana akan auren da aka ɗaura shi aka yi saki ba da akdin zawaji, bayan an ɗaura auren. Kun fahimta? Bayan an ɗaura auren, ko da kuwa ta shekara ne bai tare ba sai ya sake ta, ba ta da idda. Misali, an ɗaura aurenta da mijinta yana Amerika, amma bai dawo ba sai a Disamba, sai ƙarshen shekara. An yi biki, an yi komai. Kun san akwai masu yin wannan gangancin. Tana zaune yarinya budurwa tana ɗan yawonta, ana ɗan aikenta, tana ɗan zuwa islamiyyanta, haka kullum sai a zo a ɗaura aure. Ce a maza a ɗaura aure, yaushe za a ta tare? Sai bayan shekara. Yana ina? Yana Canada. Yana ina? Yana Turkey. Yana ina? Yana America. Yana ina? An ɗaura aure. An mai da yarinya matar aure amma fa ba miji. Azaba. Yaya aka yi tsautsayi daga waya ya je ashe wata rawa ya ta yi kwalliya ya ganta a TikTok tana rawa. Ashe haka kike, na sake ki. Bata tare ba. Famalakum alaihinna min iddatin ta'tadduna. Akwai wanda hakan ta faru kafin ya tare din, shi daga ma irin kwalliyar amarcin nan ya jajja kunne ya ce kar ai kaza, kar ai kaza. Kafin a tare, kafin abu nan kawai ya ga hotunan ta a social media tsirara, ana talika, ana cewa matar wane ne. Ya ce wai wannan ita ce uwar yayata? Ya ce na haƙura. Wannan uwar yayana, wannan ta zama ita ce uwa ga yayana? Ya ce ya haƙura. Sama da ƙasa ya ce wallahi ya haƙura. Yalla bai, ya kaje ka auro ta baka yi bincike ba ne? An ce ma wai irin islamiyya ce. Ba su da kirki wani lokacin zuwa islamiyya, wallahi a islamiyya in suka ka samu dama ke su tsiya.
A islamiyyar, a walima a islamiyyar, in dai an ƙyale mace, wallahi ta abun kunya. Ku yi haƙuri ba, mu gyara halinmu, mu gyara ɗabi'unmu. Ita kullum mace ana ba ta kariya ne da siyana, saboda ita uwar wani ne gobe. In aka bar mace ta lalace, ɓarnar da za ta yi ba ita kaɗai ba ne, za ta yi ɓarna wasu da yawa. Yanzu ku duba fa lalacewa a ƙasar nan, mace musulma ba ta haska wa kanta kyamara a ɗauke ta tana zagin aure. Musulma, 'yar musulmi, abun mamaki, da uwarta da ubanta da iyayenta, duk ayoyin da suka yi magana akan aure ta rushe su, duk hadisan da suka yi magana akan aure, duk iyayen da suka yi aure aka haifi yaya, duk sun zama 'yan banza a wajenta. Kawai daga shiga fim ta zama 'yar fim. Subhanallah. Inda wata kafira ce ta zo ta yi, sai a ce ba mamaki, ku da mai 'ya'yan titi ne. Amma 'yar da aka haife ta ta hanyar aure, ta saka gilas da bai mata kyau ba, ta zo ta zagi aure, ta buɗe baki ta faɗi magana mai wari ta ƙazanta wanda Allah zai fushi da ita. Bayan Allah da mala'ikun Allah duka za su yi fushi da ita su la'ance ta. To irin waɗannan 'ya'ya in ba a sa ido aka kula da su tun suna jarirai har aka samu aka aure da su aka kai su gidan miji ba, ya kuka ne? Ai wannan iyayenta ne suka yi kuskure ta kubuce musu ta fita daga hannunsu. Ai yanzu mata nawa za ta kashe wa aure, kuma mata nawa za ta hana aure? Amma at the same time kuma bata iya hana karuwanci ba. In baki aure ba kiyaye karuwanci. In baki biyayya wa miji ba, ɗan fim zai sa kike masa biyayya. Director zai sa yi haka ki haka, kaɗa ki kaɗa, yi kaza ki kaza. Mutum mara hankali ya ta hauka, mutane wasu suna hauka, mutum ya ta faɗin magana ba kyau. Ba miya wannan in ka kwatanta ma mu magana da mutum yake faɗa, ai ka san rashin hankali yake. Ɗan musulmi. To kafirai ma nawa suka yi aure? Kafiran duniya ma da yawa nawa suka yi aure kuma sun yarda da aure? Suna fa kafiran a Turai ɗin. Kullum jama'a ku kula, ita mace da kuke gani sil'a ce galiya, wata halitta ce wacce take mai tsada da ya kamata a kula da ita. Me yasa na kawo wannan? Saboda Allah ya magana akan aure, idza nakahtumul mu'minati. Kuma me ya bautarwa a cikin aure? Inda za mu tsaya mu lura tsakanin maza da mata kan wake bautar da wani ne. In za a yi lissafi na keke da keke, mu dai a musulmi, musulmi kai za ka kawo gidan zama, kai za ka kawo abincin safe, kai za ka kawo na rana, kai za ka kawo na dare, kai za ka kai ta asibiti, kai za ka biya kuɗin kitso, kuɗin ɗan kunne, jambaki, gazal, zani, komai na mace kai za ka yi in dai a musulunci haka yake a rubuce. Kana da lafiya baka da lafiya sai ka fita ka nemo. Ita kawai me aka ce? Ta zauna a gida, ta sarrafa yara, ta dafa, ta gyara. To me bautar a ciki? Zaman gida? Da yake ballagazarjiya ce watsatsiya dama, ba a gida take zaune ba dama. To ya za ta goyi bayan aure? Ina fatan kun gane. Dama ba gida take ba, ba ta iya zaman gida ba, kuma baya iya zama a gida, sai dai a waje. To ya za ta goyi bayan aure? Ta zauna a ciyar da ita, a shayar da ita, a ɗauki nauyinta, a kai ta makaranta, a gina mata ƙaton gida na biliyan kaza, sai a ce gidan Hajiya Dudu ce. Ba fa kai za a kira ba. Ina za ku je? Wallahi za mu je gidan Hajiya Dudu. Naira ɗaya bata bayar ba. To abun mamaki da za ku gane malam tufka da warwara, turawan da ta je take musu aiki, Su fa Turawa, idan ka sake matarka ba, gidanka ba fita za ka yi ka bata. A yanzu a ƙasar da take wannan bidiyon take turo. To ina bautar a ciki? Wa yake bautar da wani? Albashi. Wallahi kwanan nan aka wani ya kira ni a Turai, ya ce mutane da yawa hauka suka yi saboda kawai hukuncin da ake musu a Turai akan matansu. Idan kana ɗaukan naira miliyan 100, in ka kuskura ka sake mace, to za a raba wannan miliyan 100n gida biyu ne, har ta mutu, har ka mutu, tana ɗaukan 50, kana ɗaukan 50. Gida kuma za ka fita ka bata ne. Akwai wanda ya kira ne ya ce, wallahi malam, yanzu haka mota ta mai tsada ta miliyan kaza, wallahi an ƙwace ta, gwamnati ta ƙwace ta ba matata, kuma na rabu da ita. Wani ya ce min yanzu haka na saki matata, ta ki ta bar gidan, tare muke kwana, amma na sake ta. Na ce dan Allah ta yi min afuwa in dan makale a gefe, gida ya zama nata. Wannan fa shine tunanin Turai fa. To wa ke bautar da wani? Ku karantar da 'ya'yanku addini, kun ji? Ku kai su makaranta su samu tarbiyya islamiyya. Allah ya yi mana bayani cewa idan kun auri mata, kenan akwai aure a musulunci, akwai shi a shari'a. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba'. Duk darajar manzon Allah shi yake nemo ci da sha ya kawo. Ku auri biyu, ku auri uku, ku auri huɗu, duka. In khiftum alla ta'dilu fa wahidatan aw ma malakat aymanukum. Amma annabi ya yi hidima. Akwai a cewa ake gidan Aisha, cewa ake gidan Ummu Salama, cewa ake gidan Nana Sauda, cewa ake gidan wance. Manzo Allah ya raka mata unguwa. Manzo Allah a hadisi ingantacce, Nana Aisha ta ce in annabi yana cikin gida, kana fi mihnati ahlihi, hidimar iyalinsa, da shi ake tankade, da shi ake wanke-wanke, da shi ake hura wuta. To waye yake bautar da wani? Ka san me wannan suke nufi, take nufi da bauta? Zaman aure, zama a gida, kar a fita, wa karna fi buyutikunna wala tabarrajuna tabarrujal jahiliyyah. Da yake ita yar yawo ne dama, daka tana ganin a zauna a gidan nan da sunan aure bauta ce. Amma yanzu malam, alhazan birni, matan alhazai, more wanda suke ci, yaya kake gani? Yawanci fa matan mu sun fi mu koshi, sun fi mu lafiya. Ba ku lura ba ma mazan su suka fi yawan mutuwa ba? Ko ba ku gane ba ne? Ai wai ba ku fahimta ba muku bayani? Ba ku ba sani cewa yanzu maza su suka fi mutuwa? Ka gama tara kuɗinka ka mutu ya ka bar matarka. Wallahi sai ka ga Alhaji ya mutu, a ce yau Alhaji shekarunsa 65 daidai, hajiya kuma yau ga ta nan har yanzu da haƙwarinta ta ƙi mutuwa, ta ci nata har ta ci na wasu. Me bautar a ciki? Duk abin da ka tara tafiya za ka yi kamar musu. Allah gyara halin mu. Wa malakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha. Ka duba Qur'ani malam, sai ce famatti'uhunna, ku ji yadda su daɗi. Don Allah ka duba wata munasabar ayan. Abinda ake nufi da mata shine ma yantafi'u bihi al-insan min malin aw kiswatin aw ghairi dhalik. Abinda zaka ba wa mutum na sutura, abin da zaka ba wa mutum na kuɗi, na dukiya. Wai fa zaka saki mace kuma shari'a ta ce kuma ka jiyar da ita daɗi, ka taimaka mata. To shari'a ta ce in ma za a rabu da mace akwai wani mutu'a, kuɗi da ake bayarwa ko gida. Kamar yanzu za ka saki mace sai ka ce ga gida can na baki, ina da gidaje da yawa, tunda dai na ci moriyarki mun yi 'ya'ya, ga wancan gidan na miliyan kaza ki je ki riƙe shi. Akwai wata tirela ta tana zuwa Lagos kullum a wata sau kaza, na baki ita, ba zan iya biyan ki hidimar da ke mun ba. Duk wannan shari'a ta ce ai. Hajiya ga wannan 100,000 kaza ki riƙe, ki rage raɗaɗi, ki yi min afuwa, Allah ya kawo rabuwar mu. Wa matti'uhunna wa sarrihuhunna, ku sake su sarahan jamilan, saki mai kyau. Wannan addini kenan. Akwai wannan a cikin Turai, akwai wannan dokar a cikin rayuwar tasha. Yan bariki kawai, mutane marasa albarka sun samu kyamara, mutum ya buɗe baki ya ta hauka. Jahilai, ba ku san komai ba, ba ku da tarbiyya, ba ku san addini ba.
Ba karanta Qur'ani ba, ba ku zauna da masu karatun Qur'ani suka sanar da ku ba. Waɗannan ƙazaman da kuke tare da su za su kai ku su baro. Waɗannan ƙazaman, waɗannan mutanen da suke ba su da adalci za su kai ku su baro. Duk wanda ibar addininsa saboda roman duniya da yake wata ƙasa can, kullum shekara ya kaje ka biya kuɗin takarda, kana yawo da ID ka duk inda kake, saboda ba ƙasar ku kake ba. Zaman bauta, zaman wahala, mutum ya zauna kawai ya samu dama yana zagin addininsa. Duk wanda ya taba addini za mu yi ta buɗe masa wuta har sai ya je kabari. Ƙwarai kuwa, ku daina ɗaga musu ƙafa, dukan sai ya mana yawa. Yan bindiga suna harbe mu a nan, ana ta kashe mu, ga tsada ga bala'i, ga su waɗancan su ma ba su ƙyale mu ba. Kar a yi musu da wasa. Ai tun da Allah ya sa akwai baki kuma ana magana, ai zance ya ƙare. Duk wani shaki in ya fito ya taɓa musulunci, wallahi sai an taɓa shi. Da baki kawai za a maka dukan da ba za ka iya juyi ba, da baka ba. Usarrihuhunna sarahan jamila. At-tasrih asalinsa wuri ne da dabba take, kamar inda ake kiwon raƙumi, a saki raƙumi ya ta kiwo, ko kuma ya je ya ci bishiya mai 'ya'yan itace. To amma sai aka yi amfani da kalmar a tasrih da sakin abu ya sakata ya wala, kamar yadda za ka saki dabba ta shiga daji ta sakata ta wala. An fahimce ni? To haka ita ma mace in za ka mata saki, yi mata saki mai kyau. Idza talaqtumuhunna qabla ad-dukhuli bihinna, in za ku saki mace kafin ku sadu da ita ku tare, to ku ba su dukiya da zai faranta musu rai. Ba daɗi an yi biki an yada a duniya wani ya auri wancan, kawai ajiya suke ta. Wataƙila akwai uzuri. Nemi wasu dunkulallun kuɗi ka haɗa mata, ka ce yi haƙuri an ɗaura aure amma na sake ki, ga kuɗi. Jabran wa tatiban li khatiriha, dan faranta mata a ranta. Wannan addinin musulunci ne ya ce ayi. Ashe ya ce a kyautata wa mata, bai ce a kuntata musu ba. Askinuhunna min haythu sakantum min wujudikum. Wannan Qur'ani ne ya ce ku zaunar da iyalinku, matanku, inda kuka zauna, inda Allah ya baku. Wala tudarruhunna litudayyiqu alayhinna. Kar ku cutar da su, kada ku kuntata musu. Wai waye ya ce mata kada yi musu haka? Ba Allah ba ne? To ya wani zai zo yana zagin addini, yana zagin aure? Qur'ani ne wannan fa. Anya mutanen nan ko sun karanta Qur'ani? Wala tudarruhunna. Kuma ɗabi'ar da wani musulmi yayi ko yayi wa matarsa ba shi ke representing musulunci ba yi. Ba duk abin da wani musulmi yayi wannan ne musulunci ba. Musulmi sau nawa yake yin abin da ba musulunci ba? Allah ya ce ku ba su. Wannan canji ne na ciwon rabuwa da su. To in Allah ya so yadda, sati mai zuwa karatun da mu dora, za mu yi magana ne akan maganganun malamai, menene hukuncin idan mutum ya saki mace ya ɗauki wani abu na kyauta ya bata, dole ne ko ba dole ba? Insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Ku yi haƙuri, waɗannan fasikan su suka cinye mana lokaci yau, saboda mu samu mu isan musu da sako. Allah ya ganar da su, Allah ya ganar da su. Allah ka raba mu da 'ya'ya irin waɗannan. Allah kar ka sa mu haifi 'ya'ya irin waɗannan. Kuma Allah ya yaye musu, ya shiryar da su, ya ganar da su. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.